Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A daidai wannan rana ta Juma'a mai albarka, ina farin ciki na gabatar mana da wani sabon shiri wanda zai riƙa zuwa mana a dukkanin Juma'a, Juma'a, ma'ana dukkanin mako kenan. Wannan shiri zai riƙa zuwa ne daga Nurul Haq, kuma shiri ne da yake ɗauke da wani ilimi mai zurfi, wato ilimi na ma'arfa, wanda yake baka damar sanin kanka, ma'arifatun nafs kenan, san kanka da kuma san wane ne kai don farkawa zuwa haƙiƙaninka. So wannan shiri littafi ne na wata haziƙar baiwa Allah, Nafisatu Sadiq, wacce ta rubuta shi, kuma za a cigaba da karanta shi a hankali a hankali. Kuma wanda yake da buƙatar littafin zai iya lalubata, domin in ya ji ba zai iya haƙuri har sai an gama ba, saboda a karanta shi a kuma koyar da shi da al'umma iya da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya ƙunshi ilimi da ya shafi ruhi, ya shafi rayuwar baɗiniya, wacce wannan ilimi ne mai nisan gaske, wanda iya daga cikin burika na abin da yake gabana na in yi ƙoƙari in ga na fara wani abu da ya shafi ruhi akan waɗannan al'amura. To amma abubuwa sun yi nauyi ƙwarai da gaske. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu da abin da za mu samu da abin da za mu ji daga wannan littafi mai girma wanda za a fara karanta shi a yau ɗin ranar Juma'a, kuma zai riƙa zuwa muku Juma'a Juma'a. Saboda haka an saurara sai a nashara shi ga 'yan uwa musulmi domin su amfana da alherin da ke cikinsa. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya riko da hannayenmu, alfamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nurul Haq News. A yau muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya da wannan rana da Allah subhanahu wata'ala ya kawo ta Juma'a, bayan mun samu kanmu musamman a jiya cikin yanayi na juyayi, da yau muna cikin yanayi na juyayi. Aikin da wato platform na Nurul Haq yayi jiya na ƙoƙari ɗora wato ta'aziyoyi na al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to muna godiya, Allah ya amsa mana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓa, iyalan Annabi su karɓa, rawikan su karɓa irin wannan ta'aziyoyi da wanda aka yi a fili da wanda aka yi a ɓoye, waɗanda suka yi damu suka ji damuwa suka zubar da hawaye, da waɗanda suka ji baƙin ciki na abin da ya faru ya same su saboda ya samu masoyansu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya karɓa mana baki ɗaya. Zan amfani da wannan dama in yi godiya ta musamman ga waɗanda suka juri wannan aiki, wato Mr. Man da kuma YST, sun yi aiki ba dare ba rana babu gajiyawa. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya haɗa mu a cikin ladan baki ɗaya. Ina godiya ga shugabar da take kula da ɓangaren ladabi na wannan gida, wato disciplinary, wacce take kula da ɓangaren sha'anin kula da dokoki na wannan gidan, wato Barista Yalwati S Rabo. Ita ma muna mata godiya, Allah ya saka mata alkhairi, inda ta tsaya tsayin daka tabbatar da cewa an bi doka an bi oda, kuma wannan doka da oda shi yasa abin ya tafi cikin nutsuwa, cikin jin daɗi aka yi aka kai ƙarshen sa. To muna godiya waɗanda duk suka turo da waɗanda suka karanta, waɗanda suka saurara suka ji zafi, to muna godiya ƙwarai da gaske. Muna yi wa Allah godiya da irin canjin da ya samu a ciki, da irin canjin da muke gani a yanzu. Yau duniya ta fara canzawa, kuma ƙarya ta fara faɗuwa, gaskiya ta fara fitowa, wato al'amura sun fara bayyana fili, al'umma suna gani kuma suna ɗaukar hasken abin da ya kamata su ɗauka. Kwangilolin da aka ɗauki tsawon shekaru, shekara 40 da wani abu ana ta yi, kusan shekara 50 ana ɗora manya-manyan kuɗaɗe akan a tabbatar da cewa an rufe wannan ahali na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma shekarun da aka ɗauko tun daga mulkin Banu Umayya, tun kafin su ma an ta bin hanyoyin da za a bi tabbatar da cewa an kaskantar da wannan gida na manzon Allah. To amma alhamdulillah yau al'umma suna ganewa, suna fahimta, suna fatan su san me yake faruwa a gidan manzon Allah, me aka yi wa manzon Allah, me aka yi wa iyalansa. Kuma wannan hanya ce da za su san addini, su gane addini, su gane daidansa, su gane ba daidan shi ba, wurin da aka soka masa ba daidai ba. Duk ta nan wurin ne, wannan ne jihadin, ko wannan ce hanyar da za su gane su samo addini na gaskiya, addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya kauce wa sarrai da son zuciya da siyasosi na zamaninnika da suka yi tasiri a cikin addinin, ya kasance an samu addinin yadda ya kamata. Muna yi wa Allah godiya, wannan lokaci ne da ya zo mana wanda muke fata Allah subhanahu wataala ya riko da hannayenmu ya kuma sa mu a cikin masu taimako ga wannan jika na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Imamu Mahdi ajalallahu ta'ala fajahu asharif. Muna fata Allah subhanahu wataala ya riko da hannayenmu ya kuma sa mu a cikin bayansa yantattu, ya yarda mu bishi, ya yarda da abin da muke yi, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na addu'a gare mu ga dukkanin mutanen Nurul Haq, dukkanin masoya manzon Allah a duk inda suke da iyalansa, mune mana fatan alkhairi. Na fata Allah ya girmama ladanmu.
Ya kuma girmama ladanmu akan wannan ƙauna da wannan ƙauna da wannan zafi da muke ji na Imam Husaini, na abin da ya same shi da abin da ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ruhin Sayyida Fadima, da ruhin Zainabul Kubra, da ruhin dukkanin imamai wayanda sun fi kowa jin zafin wannan abu saboda su kai tsaye taba. To muna fata Allah subhanahu wataala ya haɗa mu a kusa da su cikin wannan zafi, ya sa mu cikin wato samfi na masoyansu, mabiyansu, masu itikadi, masu lazzamtar wato rayuwarsu ta kowane lokaci. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, ya sa mu a cikin wannan samfi ya hawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ƙasar Venezuela ta sanar da cewa adadin mutanen da suka rasu biyu bayan girgizar ƙasa ya ƙaru da kusan 589 a yanzu haka, waɗanda duk sun rasa rayukansu. Duk sun rasa rayukansu. Lallai ƙasar Venezuela Allah ya jarabce ta. Allah ya sa ba waɗannan munafukan makiran ba ne suka ƙirƙiri wannan mummunar girgizar ƙasar a ƙasar. Dan za su aikata. Wannan 'yan kama wuri zauna ne yadda suka kunna wuta a gonakin Falastinawa a yankin Barka, wajen me ake cewa gundumar West Bank kenan. To mutanen nan suna azaba da yunwa, suna azaba da ƙishirwa, suna azaba da cuta, suna azaba da wuta. Mutanen nan sun kai la'anannin Allah tsinannu, sun kai la'anannin Allah. Allah ya ci gaba da tarwatsa su. A cikin rahotannin da ke fitowa cewa akalla ba ƙasar ba mutane 235 sun rasa rayukansu, 4,300 sun ji rauni biyo bayan girgizar ƙasar da ya afku a ƙasar Venezuela, wanda ya yi sanadiyar asarar rayukan mutane da jikkata al'umma da kuma rasa dukiyoyi mai ɗimbin yawa, don yadda gidaje ke rushewa da ofisoshi da wasu ababe, private sector da industry, an samu asara sosai gaskiya a ƙasar Venezuela. Rahoto na biyu na nuna cewa mambobi na ƙungiyar BRICS ɗin nan, wadda ke yunƙurin karɓar tattalin arziki na duniya baki ɗaya, sun tattauna a ƙasar India. Sun yi taro na musamman kan energy crisis da ake samu a duniya, domin samarwa da ƙungiya, ko kuma in ce samar da wani duniya wani solution ɗin da duniya za ta dogara da shi. Wato BRICS tana nan tana shirye-shiryenta, tana fitowa kuma da ƙarfinta, kuma tana mamaya, tana cin ƙasashe daban-daban. Amfani da wannan dama wajen neman afuwa ga al'umma, musamman waɗanda suka tura mana ta'aziyya ta private, saboda yanayin ta'aziyoyin da yawa dubunnan mutane sun turo. Akwai wanda ba a samu dama an tuttura, wasu kuma an samu dama amma waɗanda aka tura masu shi Allah bai ba su ikon san gani ba. Da a gafarce mu, a gafarce mu. Ƙananan hannaye muke da su. Iyaka abin da Allah ya ba mu iko, iyaka shi muka aiwatar. Muna godiya ga wanda suka mana uzuri, muna godiya ga wanda ma ba su fahimce mu gaba ɗayan ba. Muna addu'a Allah ya fi mana baki ɗaya. Akwai wata mummunar girgizar ƙasa da ta faru a ƙasar Venezuela, wanda akalla ba a ƙasar ba kusan mutane 21,000 a yanzu haka, wasu ma da dama ba a san inda suke ba, wasu da dama ba a san inda suke ba. Allah ya jarabci Latin American su ma da wannan girgizar ƙasa mai matuƙar ƙarfi, mai matuƙar muni. Musulmanmu waɗanda Allah ya sa da su, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah kuma ya sa ya kiyaye gaba. Wannan asara tabbas an yi asara bila adadin rai 21,000 a yanzu haka suna nan dai ana ta bincike, wasu a zaluko su a ƙarƙashin baraguzai, wasu kuma a zaluko su dare, wasu kuma a zaluko su babu rai. Waɗannan ire-iren bidiyon ne yadda girgizar ƙasar take girgiza gidaje, da gidaje ke tsagewa suna zubewa, saboda an samu gaskiya gagarumar girgizar ƙasa, wadda gaskiya an yi asarar rayuka da dukiyoyi bila adadin. Sai dai Allah ya maida alkhairi, Allah ya maida alkhairi.
Wannan yana ɗaya daga cikin, ina jin wasu bloggers waɗanda suke matasa in social media, kamar ina kyautata zaton sunan shi Ɗan Baba Gawuna. Na kawo misali da shi ne, wanda duk wanda suka san shi an san shi, zaka gan shi a rigingimun siyasa, ana ganin shi dumu-dumu a cikin su. Waɗanda suka san harkar da suka shafi siyasa, wanda da gaskiya duk irin wannan abubuwan ne na siyasa ba na ma sauraron su, amma dai yana da ƙarfi, suna da ƙarfi a social media. To yanzu amma abin mamaki, kalli abin da yake faɗa. Sun gane an kange 'yan Shi'a ne saboda siyasa kawai ta cikin addini. Ka kalli kuma abin da suke rubutawa, suna magana Karbala ya Sayyidina Husaini. To wannan shine abin da su waɗancan ɗan tamaramar ɗin ba sa so. Wannan shine abin da yake ɗaga musu hankali. Ina gaya muku, wallahi ba taɓa ganin Karbala irin ta wannan shekarar ba. An ga abin da ba taɓa gani ba, wanda ba ka taɓa tunani zaka ji su. Haka suka yi ta nunawa, suna fitowa suna nuna juyayinsu da shahadar Imam Husaini, kuma suna tsine wa Banu Umayya. To yan uwa, ya kake tunani wanda aka kai su Jami'atul Madina, an kashe musu kuɗi, kuɗin jirgin, kuɗin komai, kuma da abin da suke cin abinci, kai tunanin su koma su kwanta su shiru? Ina, ai ba za su iya ba. An kawo su, an ba su ilimi, an ilmantar da su, an kashe musu kuɗi dan su zo su yaƙi gidan Annabi ne. Aikin su kenan.
Shekara 50 suna yaɗa ƙarya ga Shi'a. Sun rufe wa mutane Shi'a, sun hana mutane su kusanci Shi'a ma, su gane su raba abun biyu, nan Shi'a ba ku daidai ba, nan kuma abun ku mai kyau ne, sun hana, sun baibaye Shi'a da ƙarya gaba ɗaya, sun rufe ta da ƙarya, sun hana kwata-kwata a jita. Shi mafi muni ma, ka bar mutum, ka bar shi ya je ya ga meye a gurin, ya tsinci alkhairin ciki, ya watsar da sharrin ciki, to an hana a Shi'a. Su kwata-kwata an lulluɓe su, an hana, ba a jin su. An hana ka, haramun ne ka ji karatun malaman su. An ce maka suna zagin sahabbai, an ce maka suna abubuwai, suna musanyan mata, an ce suna da Qur'anin su gaba ɗaya. In ka ɗauko ƙari abin da ake faɗa akan yan Shi'a, a kaso 100, wallahi tallahi 95 ko 98% ƙarya ne. Sai ka zo duk abin da kake takama ka san shi a rayuwarka, sai ka zo in ka bincika sai ka ji ashe ƙarya ne. Duk abin da aka gaya maka da akan yan Shi'a, da ka zo ka tambaya sai ka ji ashe ƙarya ne, sai su yi maka dariya, sai su ce maka kaza kaza, da sun faɗa kuma ansar da za su baka sai ka ga ta yi daidai da hankali. Ka gani Kur'anin yan Shi'a suna auren, suna musanyen mata. Ba zan taɓa manta lokacin wani program da Nasiru Salisu Zangoye, wasu yara da aka taɓa kama su a ƙofar a Dawanau, yaron ya zo ya ɗauko abokin shi ya kai gidan yaron, sun ita ɗayar ɗaya ce take da a neme ta, asiri ya tonu ya kai ga hukuma. Wallahi ana tashi haka a dinga gidan rediyo na aka dinga cewa in Shi'a ne, haka aka yi ta faɗa, sai daga baya sannan aka zo aka gane ashe yan hakika ne ma. Haka aka dinga yi musu shar na safe daban, na rana daban, suna ɗaura akuya su ce mata Nana Aisha, suna kaza, suna kaza, suna kaza, suna kaza. Sallar su ba sallah suke irin ta mutane ba, azumin addinin shi akai nuna maka ake kai a ce maka ma ba musulmai ba ne. Ai ana mu'amala da Kirista, gashi nan muna gani a kasuwa kana mu'amala da Kirista, kana iya samun Kirista makoci. Tun muna yara unguwannin mu kakan sami Yarba da Inyamurai wanda ba musulmai ba suna cikin mu, muna mu'amala da su. Amma kyamar da ake nuna ɗan Shi'a ba a nuna wa wannan Kiristan ɗan Ibo ko wannan Kiristan Bayarabe. Me laifin su yan uwa? Me laifin su? Kun san laifin su? Wallahi tallahi ba laifin ba nasu ba ne, laifin gidan ahalin nubuwa da suka riƙe. Saboda kar a kusance su su gaya mana me aka yi wa ahalin baitin Annabi, mu ji wannan ciwon da muke ji yau, mu tuna Karbala mu zubar da hawaye, shine ba a so mu sani. Abin takaici, abin bakin ciki, abin alawadai, mun zauna muna soyayya, muna taya mukiyan Annabi kiyayya. Wa iyazu billahi, akwai masifa da tafi haka? Haka kawai a sa ka wanda suka karar da rayuwarsu suna kiyayya ga Annabi Muhammadu, wanda suka yaƙi gidan Annabi Muhammadu, wanda gaba ɗaya rayuwarsu kawai yaƙa gidan Annabi suka yi, a sa maka ka zama kana son su, kana ce musu radiyallahu anhu. Ai ba masifa da tafi wannan. Ka zo nan kuma kana ta ya Rasulullah, kana kuka, kana cewa ni zan mutu akan Annabi, wallahi aka taba Annabi zan ki, kuma Annabi bai ba ruwan Annabi da kai, saboda kana gudun 'ya'yan shi, gudun shi kake yi. Wallahi ba wanda Annabi zai kalla ranar lahira in baka je kana ƙauna Fatima da Ali da Hassan da Husaini ba, sai ka kaunaci wannan ahalin nubuwar sannan Annabi zai saurare ka ranar lahira. Kuma wannan abin ne ba sa so, ba 'yan Shi'a ne masu laifin. Waɗannan 'yan Shi'an da kuka gani masu baƙaƙen da suke sa baƙaƙen kaya, ba su ne ba a so mu sani ba. Gaba ba da su ba ne, ahalul baitin Annabi ne ake gaba da su. 'Yan uwa ku sani, waɗanda kuke ji na matasa, ba su ake gaba da su 'yan Shi'a ba, da ahalin nabi, da ahalin nabiyu ake, ahalin nabuwa, wannan gidan mutanen cikin mayafin gabar da su ake yi, da mai gaba ɗayan annabin gabar da shi ake yi. Shi yasa da suka sa mana tsanan Shi'a, suka sa mana tsanan ahalin nubuwa, sai aka zo aka fara yaƙar annabin shi ma, aka dinga gaggaya mai magana da aka ga dama. Me yake nuna maka? Totally gidan annabtar ake yaƙa. Me yasa aka zo shi ma annabin ana yaƙar shi? Duk wata daraja tashi sai a ƙaryata ta, duk wata daraja da Allah ya bashi sai an yaƙe ta, duk wani mummunan hadisi kuma da ya taɓa martaba Annabi sai sun ce, sai sun sa maka dole ka yarda da shi. Wannan yake nuna maka gundarin gidan Annabi ne abin yaƙa. Suna taya Banu Umayya yaƙar gidan Annabi ne. Yadda Banu Umayya suka ƙarar da rayuwarsu a yaƙar gidan Annabi, shi suka ƙara, su sun ɗori ne akan Banu Umayya. Ka zo su Saudiyan nan ka gani, ba abin da ake girmama irin Banu Umayya. Ina Hashimu, ina 'ya'yan Fatima a Saudiya? Su gaya mana ina gidan 'ya'yan Fatima. Amma mun ga Banu Salama, mun ga Banu Khuzaima, duka wannan Banu ɗin na Yahudawa mun gansu. Har yanzu suna nan suna yawo a cikin garin Saudiya. Idan mu kar yake a Saudiya, mu ba bacci muka a Saudiya ba, a buɗe idan mu yake tar, mun gani. Mun ga gidajen Banu tun na zamanin Madina, wallahi mun gansu. Har yanzu suna nan kuma su ne masu kuɗin ƙasar. Amma ina alin nabuwa, ina gidan Fatima, ina 'ya'yanta? A nuna mana gidan Fatima, a ba su gadansu, a gansu a cikin gidansu. Kyau a ce su ne na ɗaya a Saudiya, to babu lissafin su. Haka aka dinga yanka sharifi. In ka zo aka san kai sharifi ne, kashe ka za a yi. Abinda dai Banu Umayya suka yi shi aka maimaita. Duk inda aka ga Banu Umayya sai an kashe shi. Rigima aka yi tsakanin Banu Umayya da Banu Abbas.
Banu Abbas su suka yaƙi Banu Umayya, suka kashe su, suka karɓi mulki. Amma da yake Banu Abbas da suka hau mulkin, su ma sun kashe ƴaƴan Ali bin Abi Talib, sun kashe ƴaƴan Ahlul Baiti. Su ba za ka taɓa jin su yanzu suna zagin Banu Abbas ba. Amma a ƙa'ida ba su da abokan gaba kamar Banu Abbas, saboda Banu Abbas ne suka kore Banu Umayya daga mulki. Amma ba ka jin su yanzu suna magana, ka ji su suna zagin Banu Abbas, ba su zage su ba, saboda sun yi tarayya da su a ƙiyayya da gidan Annabi. Da Banu Abbas da suka zo sun ci gaba da tafiya, sun maido da mulki gidan Banu Hashim, sun ci gaba da mutunta Banu Aliyu, wallahi tallahi da har yanzu ana nan suna tsine Banu Abbas. Amma abun mamaki ba sa zagin Banu Abbas, saboda sun mutsa yadda suke so. Da suka yi bakin ciki sun raba su da mulki na Banu Umayya, da suka zo kuma suka karɓi mulki, suka ga sun yi faɗa da wanda suke faɗa da su, sai suka sara musu. Da haka sai suka zama suna tafiya ka faɗa ka faɗa a nan gurin. Dan uwa, addinin nan addinin musulunci ne, kamar yadda Dr. Albashir ya faɗa. Ba addini na da kawai zamu ce mun gada ba, ba ruwan Allah da gadan ka. Da lokacin da muka balaga, ba wanda iyayenmu suka zo suka ce mana to kace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, iyayenmu ba su gaya mana ba, kawai mun tashi a musulunci. To kenan haƙƙin mu ne mu yi bincike a cikin addinin mu. Ba wani alaye da ya kamata a yi maka. Yadda kasuwa yanzu nan kana zaune a zo a ɗauki miliyan 10 a baka, a ce gashi ka jajari, duk rashin hankalinka, duk rashin hankalinka ba za ka taɓa kawai kwari ka je ka buɗe shago, ka je ka kwashi garin kwaki ka zuba kawai ka dinga cewa kana awo ba. Abinda za ka yi, ajiye kuɗin za ka yi, sai ka yi bincike me a kasuwa yake ja, me in an siyar ake samun riba, ya za a yi ya kawo riba, ya za a yi kaucewa faɗuwa, duka sai ka yi wannan binciken. Sannan ka shiga kasuwa. Haka za ka yi. Haka idan za ka yi aikin gwamnati, in kai za ka yi jarabawa, sai ka duba wani kwas nake so, wani kwas ne yake da kaza, ka shiga sannan ka ilimin abokon kenan. Haka in ka zo aiki, ba kawai kai tsaye zama za ka yi koyi yadda ake aiki, zuwan ka ofis na komai, duk abin da za ka yi a rayuwarka sai ka yi bincike a kan shi. Amma mu isa akan addinin mu ake hana mu sa hankali? A inda ya kamata a ce a nan muke sa hankali, sai a ce mana kar mu sa hankali. Why? Me dalili? Allah ya ce maka ba za ka yi tunani ba, ba za ka hankalta ba, ba za ka yi duka. Allah kullum Allah ce maka yake yi, ka yake da kwakwalwarka, ba za ka yi tunani ba, ba za ka yi lissafi ba. Amma me isa malaman mu suke ce mana kan mu sa hankali a addini ne? Eh, wani irin addini ne da duk duniya, duk addinin duniya shine addinin da ake hana dan adam ya sa hankalin shi a ciki? Saboda me kuma za a hana mu mu san tarihin cikin addini? Qur'ani gaba ɗaya Qur'ani tarihi ne. In ka ɗauko Qur'ani a kaso 100 ka raba shi, wallahi kaso 90 tarihi Allah ya ba annabi labari. Al'umma kaza sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, mun musu kaza, annabi ka ce da al'umma ka kaza su ma. Duka abin da ake nuna mana, mutanen al'umma kaza sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, wanda aka gafarta wa Allah ya ce mana an yafe musu, wanda ba a yafe musu ba ya ce ya halaka su. Haka Allah ya dinga ba annabi labari. Haka annabi ya dinga kama mana labarin magabata. Da annabi ya gama kama mana labarin magabata, ya tara mutane a kadar gum, ya ce to na cika abinda Allah ya aiko ni. Aka ce an shaida maka ka cika ya Rasulullahi. So na annabi ya zauna ya dinga ba mu labarin kuma me zai faru a gabanin mu. Duka wannan abin namu da zaka zauna ka ɗauki tafsiri, zaka samu har wannan abin da muke ba abin da annabi bai ba da labarin mu ba, duka ya ba da wannan labarin annabi. Amma abun mamaki, sai a zo a ɗauko hadisin kwarkwata da ba yadda za a yi hankalinka ya ɗauka, a zo ka samu mutum ɗan shekara 50 a unguwarku a ce ya shiga ɗakin wata mata ya kwanta akan cinyarta. Babu wata ƙabila da za a yi wannan aikin, babu ita. Mu ɗin muna ina faɗa kar muke ba bacci muka yi ba, mun shiga mun gani al'adar Larabawa suke. Wa da ƙani, uwa ɗaya uba ɗaya, ƙaninka ne kai, wanka ne kai, ka sha nono ka bar mai, ƙaninka ne. Amma wallahi tallahi zaka sai ka shigar baka kala fuskan matar shi ba, baka saka taka cikin gidan shi ba. In za ka shiga gidan shi ko sai dai akwai falo na farko, akwai na biyu. In za ka shekara ko haihuwa matar ta yi, sai dai a ɗauko jaririn daga cikin gida a kama ka a falo na waje. Har ka ga da za ka ganta a hanya matar wanka baka santa ba. Haka suke rayuwar su Larabawa. Amma saboda tsabar wulakanci a zo a ce maka wai o iyazu billahi annabi ya je kan cinyar wata mata ya kwanta, wai yana bacci rana, ko ana katsa gumin jikin shi. Wani irin bacci ne wannan? Sai kuma saboda tsabar dabbanci a ce maka wai dole kai, saboda an san kwakwalwar taka babu hankali, a ce maka sai ka yarda da wannan hadisin, a ce maka za a kama maka wani isnadi. Da laware can da wannan isnadin ku matasa, da hadisin da ya saba da mutuncin annabi ku kutubal da shi, ba ma ku yi musu banza da abu ba, ku watso musu kayan su, ku yi musu kutubal da su. Wa ya aiko mana? An kama mana, an aiko mana Buhari ne? An aiko mana wani Musulun ne? An aiko mana wani Tirmidhi? Ba wani wanda aka aiko mana, annabi aka aiko mana. Mu mun saki layin da Allah ya dora mu akai. Annabi ya ce na ban muku Qur'ani da Ahlul Baiti. Da mun bi Ahlul Baitin duk da ba mu shigo cikin wannan masifar ba. Duk ita ta kawo mana wani Bukhari wa Muslim. Bukhari wa Muslim muna tare da kai in ka faɗi kyakkyawa daga Annabi Muhammad, mun karɓa, Ale maka albarka da wannan.
Amma in ka saba, ka kawo hadisin da ya saba hankalinmu akan darajar Annabi, mun ban maka kayarka wallahi, mun ban maka kai Bukhari, mun ban maka kayarka in ka watsa mana darajar Annabi. Ba mu taba karɓa hadisin da ya taba darajar Annabi ba wallahi. Ba wani sanadi da za a kama mana da za mu yadda da shi. Kowa ya rawaito hadisin a duniya. Annabin mu tsarkakakke ne, abin tsarkakewa. Da haka yan uwa, ku so Annabi, ku so ahlul baitin Annabi. Gashi nan suna kanshin dan goma yau, irin su Baba Dan Gawo na gasu nan sun fito. Ina ga muku, ku fito ku bayyana, ku fito ku ce labbaikan ya Husaini, ku fito ku faɗa su mutu. In sun isa su mutu, su je su sami Elon Musk ya kai su duniyar Mars. Na faɗa muku wannan karnin karnin Sayyada Fadima da 'ya'yanta ne. Wannan karnin karnin Sayyada Fadima ne. Kullum ina ga muku wannan maganar, sai sun mamaye ko ina a duniya wallahi tallahi, sai sun su suke mulkata kowa. Sai ka zo munzalin da wallahi ba wanda ya isa kai ahli sunna, sai ka daina faɗa su, sai ka daina cewa kai ahli sunna ne. Za ku ce na gaya muku wannan maganar, sai an kai munzalin da wani zai kai kotun ba a danganta shi da gidan Annabi ba. Allah ba mu rai da lafiya.
Yadda telan ƙasa ta Iran ta tabbatar cewa dawin fijari fi mantiqat Tahiriya, bi ma'ana a yankin Tahiriya, anguwar Tahiriya, an ji ƙarar fashewa wanda yake junubul bilad duna ma'arifati masdarhi, bi ma'ana kudancin ƙasar abin ya faru, amma ba a san menene dalilin wannan fashewa da an kai shi ba har yanzu, saboda abin yanzu yanzu ne Alƙahira Tilkibari sun ka wallafa ƙasa da minti 10. Sai da mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau an shiga ma kwana na shidda kenan. Yadda Aljadid ta wallafa, sojojin Isra'ila sun haramta kiran sallah a Madinatul Khalil. Madinatul Khalil, masallacin Annabi Ibrahim alaihi salam, inda dai gidan Annabi Ibrahim ya zama a cikin Kudus ɗin nan, anguwar da ake cewa anguwar Annabi Ibrahima. To sun hana a kiran ya sallah kuma sun kame malamin. Kwana 5 ce ga yau an shiga kwana na shidda da suke hana a kiran ya sallah saboda Yahudanci da kuma ƙin addini da nuna in sun yi ƙarfi irin abin da za su yi. Ƙahirar Tul Ikhbariya ta wallafa bayan an samu wata yarjejeniya da ake can Amurka tsakanin Lebanon da Isra'ila, sun ce yadda rundunar Lebanon ta faɗa cewa la taharrukat al-jaysh al-ihtilali ba da tawqil ittifaq, cewa babu wani motsi na sojojin mamaya bayan wannan yarjejeniya sabuwa da sun ka samu. To Allah ya sa dai abin ya ka ƙarshe, saboda matuƙar rikicin nan Lebanon bai ƙare ba, to Iran ba za ta tsaya ba. Wannan kuma shine abin da su Isra'ila suke so. Wakalatul Faris al-Iraniya, al-Harsu Sauri al-Irani, sojojin juyin hali na Iran sun tabbatar da cewa la yusdir ayi bayanin bi sha'an al-hujum al-amriki. Ba su samu wani bayani na harin da Amurka ta ba. Kun san a ƙa'ida mafi yawa in dai hari ne za a kai akan ƙasa, mafi yawa za a sanar da mutane saboda jiragen fasinjoji a dakatar da su da dai sauran abubuwa. Shi yasa wani bi in za a kai wani babban hari, in dai na ƙasa da ƙasa ne, mutane da yawa ma suna sani, sai dai ba abuna da za a hitowa a faɗi a fili, amma ana faɗa mutane don su kiyaye. Allah da ya kyauta. Wannan labari da Deutsche Welle ko mu ce DW ta wallafa cewa an samu macizai sama da 300, bi ma'ana macizai 309 an ka samu a gidan wani cana. An kama mutumin kuma an miƙa shi da bi ma'ana an kai shi gidan yari, su kuma macizai an kwashe su an kai su inda ake kula da dabbobin dawa. To abin da ya sa mun ka turo wannan labari don ku ga yadda wai cana suke ƙoƙari wajen tsaro. Wai abin da ya sa an ga wuta da shike sha ta huce kima, ashe akwai ɗaki da macizan suke kenan shan wutan gidan shi, da shi an kai la'akari cewa ya kamata a ta yi a binciko. Cana da take zamne lafiyar talau. To yara irin waɗannan bincike, irin waɗannan ƙasashe da sun ka ci gaba da adda kamera muraƙaba ko ina, ƙasashenmu da 'yan ta'adda suke bi ma'ana tasallul dare da rana, su ya kamata a ce ana bincike irin na ƙwaƙwaf a tabbatar da me yake shiga me yake hita. Da ake Nijar ta wallafa yau ɗin nan 26 ga wannan wata, wannan Juma'a, an yi.
Communiqué na Conseil des Ministres. Sanarwa da sun ka fitar shine an yi zama na ministrori wanda ake yi sati-sati ko lokaci zuwa lokaci, wanda shugaban ƙasa na mulkin soji General Abdurrahman Tchiani shine jagoranci wannan taro. Kuma an yarda a wajen wannan taro cewa masu ayyuka irin na sa kai a ƙara musu albashi, inda waɗanda da jika 40 ake basu yanzu za a basu jika 50, masu jika 60 su kuma za su samu wajen jika 75. Ayyuka mabambanta na volunteer kenan da ake yi a cikin ƙasar Nijar. Kenan da masu bac plus dai waɗanda ke waɗannan ayyuka waɗanda ake ba 40 mil yanzu za a ba su 50 mil ne zuwa sama. Haka nan na waɗanda da bakin jika 60 ne za a ba su jika 75 ne zuwa sama. An yi wannan ne saboda bi ma'ana masu ayyuka mabambanta na sa kai su ma su san cewa ba a mance da su ba, don a ƙara musu albashi saboda su ƙara jin sauƙin rayuwarsu da kuma ƙara samun kuzarin yin aiki. Allah kuma ya taimaka, Allah ya kama ƙasar mu zaman lafiya da ci gaba da dukkan ƙasashen musulmi. Cece-kuce ya ɓarke a Libya, musamman shafukan sada zumunta, bayan gayyato wani mawaƙi wanda Libya dai ƙarshe an hana mishi waƙa, wanda shi ma Dabaiba ya yi magana, Abdulhamid Dabaiba, cewa Libya wai ƙasa ce ta demokuraɗiyya, don haka nan tunda 'yan ƙasa ba su so bai waƙa. Wani ma'aikaci ma ya yi murabus. Jirgin gwamnati an kasa an ka ɗauko mawaƙin, an kashe wajen taron, duk da dai bai yi waƙa ba. Jirgin gwamnatin Libya kuma sun ka ce an ba shi dala 850,000. An ka ba shi, shi wannan mawaƙi na Syria, don shi zo shi waƙa a Libya, lokacin da Libiyawa da yawa suke fuskantar bi ma'ana gagaruman matsin lamba na rayuwa da kuma faɗuwar darajar kuɗin da sauran ƙalubale dai da suke fuskanta na tsaro da sauransu. Donald Trump yana zargin Iran. Trump yattahimu Iran bi muhajamati safinatin fi Hormuz wartikabi intihak akhraq liwaqf an-nar. Donald Trump yana zargin Iran da kai ma wani jirgi hari a yankin Hormuz da kuma keta yarjejeniya, saboda yarjejeniyan ta ba da cewa ka a taɓi jirage masu wucewa ta Madiq Hormuz. Akwai wani ɗan uwa da ya min tambaya cewa me yasa wai waɗannan hukumomi na ƙasashen nan guda uku ba sa son Faransa. Amsa ita ce ni dai ban sani ba. Ban san abin da yasa su ba sa son Faransa. Amma abin da na sani ni, abin da yasa ba na son Faransa ni da kaina, abubuwa ne da dama. Amma ga guda nan, waɗannan kuɗi na bauta waɗanda ake ce ma Franc CFA, bi ma'ana kuɗaɗen ƙasashe, ƙasashen bayin Faransa, ƙasashen da Faransa ta yi ma mulkin mallaka, shine ake nufi da sefa. Waɗanda har yanzu ƙasashe da ke cin waɗannan kuɗi babu ƙasar da ta ci gaba. In dai ana maganan ci gaba, duk ƙasashe masu amfani da sefa babu ƙasar da ta ci gaba. Irin ci gaba da ake magana na duniya, wanda ya zamo gwamnati ta iya ɗauka nauyin karatu da lafiya misali, amma hidda connexion. Ya zamo dai a ce ƙasa ce mai cin waɗannan kuɗi na bauta, amma saboda ci gabanta nauyin karatu gaba ɗaya na cikin gida da na waje duka gwamnati da ɗauka mutum, ko kuma harkar lafiya ko wani cuta ne gwamnati ke ɗaukawa, babu ko ƙasa guda. In akwai kuma wanda ya san ƙasar cikin ƙasashe masu cin waɗannan kuɗi, shi faɗa muna. Amma ƙasashe da Faransa ba ta yi musu mulkin mallaka ba, misali kamar irin su Qatar. Yanzu wannan ƙasar Qatar ƙaramar ƙasa ce, ba su da mutane da yawa, amma ka diba ka gani saboda ci gaba da sun ka samu, ɗan ƙasa ba a saida mai kare. In dai kare na sai dai ka tai ka gina kawai, gwamnati ya baka matsayinka na ɗan ƙasa, kare ba a ma saida ma saboda ci gaba da an ka samu. Ilimi ko ina zaka zuwa karatu gwamnati za ta biya ma. Haka nan na rashin lafiya ko wane iri na gwamnati ke ɗauka ma nauyi. Allah dai ya sauƙaƙa, kuma Allah ya gwada mana ƙarshen waɗannan kuɗaɗe da kuke gani. Kuɗin ga in kana da su yunwa za ta kashe ka Faransa.
Faransa ake buga su a raba ma ƙasashe, sarwa na yammacin Afirka, sarwa na can tsakiya da Faransa yin mulkin mallaka. Amma Faransa ba a san su ba, Faransa ba sa ci. In ka kai su otal Faransa sai dai a yi dariyar ka. Amma kuma sai a ba mutane waɗanda Faransa ta yi mulkin mallaka na zalunci a matsayin bayi, cewa kuɗi ne na 'yan mulkin mallaka waɗanda an ka Faransa ta mallake su ta mamaye su. Da ke baya bata da kaɗan, Amurka ce ta kai ma Iran hare-hare yanzu yanzu nan. Ita dai wani mas'uli na Amurka ya tabbatar da Alƙahiratul Kibariya ta wallafa cewa wannan hari da Amurka ta kai ja a raddan alal hujumi ala safinatu tijariya, raddi ne akan bi ma'ana hari da an kai ma jirgin kasuwanci, walasta istinafan lil amaliyat al qitaliya, ba wai komawa yaƙi ba ne, ba an koma yaƙi ba ne, an kai ma Iran hare-hare ne saboda ta shiga taitayin ta, yadda dai su Amurka suke cewa. Wai ana cewa an yi abin ga ana magani kai na ƙaba. Lalle fashe-fashe da an ka ce Amurka ce. Allah ya kiyaye.